To Annabi alaihi salamu shi ma sansa wajibi ne. To shi ma Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya tsara shi ta inda zuciyar ɗan adam za ta karɓa. Daga cikin abin da zuciya take so akwai kyau. Kyau. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗan ɗasa Annabi alaihi salam ya shi kyakkyawa. Wato wala duniya wala lahira. A kowane irin alam Allah bai gina mutum irin Annabi alaihi salam. Zubi na daban ya yi masa alaihi salatu wassalam. Saboda haka in zuciya tana son abu kyakkyawa, to ba makawa za ta so Annabi alaihi salatu wassalam saboda kyansa da Allah ya yi masa alaihi salatu wassalam. Sannan zuciya, wance kan na wuce dai sosai, lokacin da ya je gidan Ummu Ma'abadin radiyallahu anha, ya zo zai yi tatsar nono, ya alaihi salatu sai ya zage hannun rigarsa haka, ta ga sangalin hannunsa mai albarka mai alfarma, ta ƙare masa kallo, ta ce wasimun kasimun, wasimun kasimun, salam, kyakkyawa, duk zubin gabar a auna iki, sannan yanayin fatar jikin da gashin a auna iki, yanayin farce masu albarka a auna suke. To wanda ta gani kenan, ta masa lauha guda wajen tara yanda yake alayhi salam. Ta faɗi irin launin muryarsa da irin amo na muryar da yanda maganarsa take fita alayhi salam, kamar dutse yana fita tar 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 tar, baya maganar da in yayi ta gaba za ta mantar da kai ta baya, bayan magana mai koro da ba ga fahimta ba ya gintse ta daidai wa daida, fasalun la hazalun. Ta kalle shi ta ce ga yanda yake alayhi salatu wassalam. Sannan mawaƙinsa Hassan radiyallahu anhu shi ne wanda mutanen Makka suka ba shi kuɗi, suka ce ya zo ya wa Annabi alaihi salamu zambo. So da shi Hassanu Allah ya masa baiwa wajen waƙa, Allah ya ba shi zalaƙa, mutum ne mai harshe. Da baiwar da Allah ya masa banda ta waƙar harshen kaɗai, idan Hassani ina so, idan da zai gumi a goshi ko wani datti ya zuba masa a goshi, zai iya zaro harshen sai goge goshinsa da shi. Shi yasa yake cewa lisani sarimul la aiba fihi wa bahari la tukaddiru huddila'u. To suka ba shi kuɗi saboda Allah ya hore masa iya zambo, ya hore masa iya yabo. Lokacin da ya je samu sarakunan Gasasina, su ne suke tsakanin ƙasar Larabawa da ƙasar Rom, su ne muluku Sham, Gasasina. To ya je dinga yi musu waƙa lokacin a jahiliya kafin zuwa musulunci. Sai da ta kai ya sa sarki ya miƙe tsaye a fada, ya ce da shi ka yanke harshen duk mawaƙa ga baki ɗaya, ba wani mawaƙi da sake zuwa mun da wani baiti daidai da irin wanda kamun. Domin ya ce da shi bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shummul unufi min ad-dirazil awwali. Yana faɗa haka yake wannan. To sai aka ba shi kuɗi ya zo ya irin wannan abin da ya saba yi. Da ya zo ya leƙo masallacin Annabi alaihi salamu, tunda dama shi mutumin Madina ne. Annabi alaihi yana kishingide, ya ɗauko sahuliya alaihi ya rufe barabinsa ƙasa haka, ya kishingida, ya saka wannan hular tasa, wannan hijaziya din alaihi salatu wasalam. Hassani yana leƙo sai suka haɗa ido, kif sai faɗi ya suma. Da ya farko ce bai taɓa tsammani ba ko a tunani cewa Allah ya taɓa halitta irin wannan. To sai kuma ce da mutan Maka wannan maganar babu ita. To shine masa waƙa yake cewa wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Yace wanda ya fi ka kyau ido na bi da ɗaya bai taɓa ganin sa ba, wanda ya fi ka kyau da zubi mace in dai sunanta bace ba taɓa haihuwa irinsa ba. Yace ka ce kai ne da kanka ka dinga yi wa Allah shifta, kana gaya masa ga yanda nake so a yi ni, ga yanda nake so, haka Allah yi ka. To idan zuciya tana son kyakkyawa, to Allah ya yi wa Annabi alaihi zubin da duk wanda ya gan shi sai ya so shi alaihi salatu wasallam. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu shi kuma hidimar da yake wa Annabi alaihi salamu, shi yake riƙe wa Annabi alaihi salamu asuwaki.
Asuwakin ba haka aka bar shi sasakai ba, akwai mai kula da shi, sarkin asuwaki. Koyaushe asuwakin Annabi alaihi na hannunsa, in za a tafiya, an ana son za a amfani da shi sai ya ɗauko imiƙo. Sannan da takalman Annabi alaihi salam, Annabi sun yana tuba takalma sallallahu alaihi wasallam, sai Ibnu Mas'ud ake ba, sai zo ya ɗebe, sai zuzzura su a cikin hannunsa ya zamansa. Sannan buta wadda ake alwala da ita, ita ma a hannunsa take. Duk inda Annabi alaihi salam za shi, ko mun nisan tafiya, ko yaƙi, ko tafiyar ibada, ko aikin haji, ko umra, to Ibnu Mas'ud daman aswaki na hannunsa, takalmi na hannunsa, abun yin alolai na hannunsa. Shi kuma nasa aikin da aka bari kenan. Saboda haka ba za a nema a rasa ba, ko ba zai salwanta ko ya shiga wani abu ba.